Assalamu alaikum. Welcome to Kibla FM. Suna na Fuadu Umar. Bawan Allah mai suna a Sheikh Suleiman Adam, shugaban Shi'a Rafid daga ƙasar Ghana, zai kasance tare da mu a wannan lokacin ga. Kamar da muka gaya muku, za mu zo mu yi tattaunawa tsakanin Shi'a Rafid da kuma Shi'a 12 Imams ko Imamiyya ko Isna Asharin nan. Menene bambanci tsakanin su? Ni dai ban sani ba, amma shi matsayin shi shugaban Shi'a Rafid ya gaya muna abin da yake a ɗaya ne kuma abin da yake kuma difference. Yanzu nan Cable FM yana nan, za mu mishi sallama yanzu nan ya fito mu da maganan nan, zai fasa maganan nan duka on Cable FM. Let's go yanzu nan. Salamu alaikum Sheikh, muna ce maka welcome to Cable FM.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mr. Fuad.
Sheikh wato Suleiman Adam, shugaban Shi'a Rafid na Ghana. Muna murna jin muryanka a wannan lokaci on Cable FM, da fata kada iyalinka kuna cikin kwanciyar hankali da kuma lafiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda nake fatan kai ma da iyalanka kuna cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah.
Da sauran al'umma suke sauraron mu insha Allah.
Muna nan lafiya kalau, kuma za mu roke Shaiki ya gyara sayuwan shi kaɗan domin maganan ya fito da kyau. Domin zai sassake maganganu ne. Kuma kan wannan tambayan ga mutane dubayya millions suna da irin wannan tambayan ga da zan yi. Shi'a Imamiyya ko Shi'a 12 Imams ko Isna Ashara yadda ake fadiwa, da kuma Shi'a Arafid, wato wanda kai kake jagoran na branches na ƙasar Ghana, kai ne leader nan na Shi'a Rafid. Sheikh, menene bambanci tsakanin wa'anga shi'a a anyan shiyan ga? Ni da ban sani ba, mutan duniya da suke sauraron mon Cable FM su ma ba su sani ba, ana son a gane. Bismillah, a buɗe muna da wannan bayani, sannan sauran tambayan kuma ya biyo. Na'am Sheikh.
أعوذ بالله عليم من الشيطان الرجيم اللئيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ولعنة الله الدائمة على قتلة أهل البيت عليهم السلام من الأولين والآخرين.
A gyara sayuwa. Na'am Sheikh, wai amma bad, amma ya samu breaking nan, muna so a gyara da kyau, ba mu son ko wani kalima ɗayan da zai faɗi bai fito da kyau ba. Shi yasa Sheikh ya gyara sayon shi, kuma maganan nan in akwai wani ya sa wani earpiece ne, to akwai wani rami da maganan nan ke shiga wurin nan, ya kama wannan ramin nan ya so ya yi magana cikin ya fi shiga domin ya yi consistent. Bismillah Sheikh.
Na'am, a taƙaice Haji Fuad, dangane da tambayan cewa wane ne shi a Isna a Shari'a al'imamiyya ar-Rafida. Na farko dai, kamin mu kai ga su wane ne ar-Rafida, wanda yake sun bambanta a tsakanin sauran shi'awan gabaki ɗaya. Kamata ne mu gane na bayan kamin mu kai ga wanda yake muna son mu yi magana a bisa kai. Na farko, akwai shi'an da suke cewa kansu, ko in ce mutanen da suke ce ma kansu.
Suke ce ma kansu. Ya kamata mu magance networking shaking na, domin akwai wani shiya before, bi ma'ana zai kai mu cikin tarihi kenan fa, zai kai mu cikin tarihi, sa'annan ya zo ya ansa wannan tambayan ga Shiya Isna Ashariya ko 12 Imams na.
Da Shi'a Rafid wanda shi yake lead. Bambancin su muke so mu gane. Sheikh, ga kanan kana nan tare da mu, bismillah.
Masha Allah. To, su masu ambatan kansu Shi'a Azzaidiyya, su wasu mutane da suka yi imani da Zaidu ɗan Ali ɗan Hussein Zainul Abidin, amincin Allah ya tabbata a gare sa. Wato su sun yadda da cewa ko kuma suna ganin cewa Zaidun nan, Allah ya kara mai daraja, ɗan Imamu Aliyu Zainul Abidin alayhi salam, wato shi ne liman, ba Imamul Bakir ba alayhi salam. Wato su inda su suka kauce kenan. Maimakon bayan a Zainul Abidin alayhi salam su tafi kan Imamul Bakir alayhi salam har ya kai ga Imamul Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, ba su yi shi haka ba, sai suka kauce. To wanga a taƙaice su ne Zaidiya. Wato su sun ce shugabansu limami a bayan Aliyu Zainul Abidin alayhi salam shine Zaidu, ba Imamul Bakir ba alayhi salam. To a taƙaice wanga su ne Zaidiya. Abin da yasa ba ambatan su da wato Isna a Shari'a kenan, saboda su sun kauce daga Zainul Abidin alayhi salam. Maimakon Imamul Bakir alayhi salam, jikan manzo sallallahu alaihi wa sallam, sai suka ce a wato Zaidu dan wato Aliyu Zainul Abidin shine limamin su. To inda suka kauce kenan. Amma suna ambatan kansu Shi'a. Sa'an nan na biyu akwai Shi'a al-Ismailiyya. Wa'yanga su kuma suna ambatan kansu Shi'a. Su kuma inda suka kauce shine suna nuna cewa bayan Imamu Jafar as-Sadiq alaihi salam, suna amincewa da ɗansa babba wanda ake ce mai Ismail, ko jikansa wanda ake ce masa Muhammadu ɗan Ismail. To su kuma inda suka kauce kenan, maimakon bayan Imamu Jafaru Sadiq su je kan Musal Kazim, she suka kauce sai suka kama Ismail ɗan Ali Zainul Abidin ko jikansa. To inda su kuma suka kauce kenan, abinda yasa ban ambatan su Isna a Shari'a kenan, saboda su sun bauɗe daga wurin. Kamar yadda Zaidiya suka bauɗe zuwa ga Zaidu, suka bar a Aliyu dan Hussein Zainul Abidin alaihi salam, haka kuma su Ismailiya su kuma suka bauɗe suka bar Imamu Jafaru Sadiq alaihi salam, malamin malumma, daga kan Jafaru Sadiq alaihi salam she suka bauɗe suka bar a Musa Kazim alaihi salam, sai suka zo suka kama Ismail. To su ɗin kenan. To akwai da dama, akwai wakifiya suna nan, amma dai a taƙaice wa'anga guda biyu su suka fi shahara a duniya. Da haka bari mu takaita da su, mu zo kan Isna a Shari'a kuma. To su Isna a Shari'a su ne wato Shi'a wanda suka riƙa hanya wanda yake daidai na limamai 12 da aka ce su bi. Limamai 12 daidai daidai haka suka bi su, wanda shari'a ya nuna cewa duniya ba za ta tashi ba sai an samu halifai a cikin Sahihul Muslim na dan uwa wa'yan da ba Shi'a ba. Sahihul Buhari kuma yace 12 amiran, za a samu shugabanni 12. To wato su 12 nan su ne waɗanda Shi'a Isna a Shari'a suka riƙe su. Wa'annan 12 suna tabbatar da cewa lalle Su ɗin ne wayanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a bi. To su ɗin ne ake ambata imamiyya. Su ɗin ne imamiyya. Su kuma ɗin ne isna ashariya. Su kuma ɗin ne ja'afariya. Wato su wayanda suka kama limamai 12 nan, wanda yake farkonsu yana farawa da Imamu Ali alayhi salam, bayansa Imamu Hassan, Imamu Hussein, Imamu Ali Zainul Abidin As-Sajjad, Imamu Al-Bakir, Imamu Jafar As-Sadiq, Imam Musa Al-Kazim, Imam Ar-Rida, Imam Muhammad Al-Jawad, Imam Ali Al-Hadi, Imam Hassan Al-Askari, Imam Al-Hujja Al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Su kenan 12. To wa'anda suka riƙa wa'anga limamai 12, su ɗin ne Isna Ashariya Al-Imamiyya Al-Ja'afariya. To su wa'anga su ɗin ne kuma suka kasu kashi biyu. Su Isna Ashariya Al-Imamiyya Al-Ja'fariyan su ɗin ne suka kasu kashi biyu, wanda za mu yi maganansu a yanzu. To, kasuwansu da suka yi kuma shine kasuwa Rafidiya ko Rafida da kuma Batiriya. To wannan kasuwa Rafidiya da kuma Batiriya, a taƙaice kasuwa Rafidiya waɗanda suka rungumi hanya wanda ba su yadda su kauce, yanda Ahlul Baiti alaihi salatu wasalam suka yi 12 nan, kan shi su suke, ba su kaucewa.
Kibla FM, Kibla FM.
Abinda suka yi shi ɗin za su yi, abinda suka so shi za su so, abinda suka ƙi shi za su ƙi. Kuma ba wai su ne suka zaɓar da kansu wannan sunan ba, a'a. Sunan ya samu ne daga Imam Al-Bakir, amincin Allah ya tabbata a gare sa, jikan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar kan da riwaya ya zo daga Abu Basir a cikin littafinmu mai suna Al-Mahasin, juzi'in littafin na farko, volume 1 kenan, shafi 157, page 157, babi na 24, hadisi na 92, 92 kenan. Sannan Allamal Majlisi kuma shi ma ya fitar a littafinsa Biharul Anwar. Hadisin shine wani bawan Allah ya zo wurin Imam Al-Bakir alayhi salam, jikan manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ju'iltu fidak, an sanya mini fansanka. Wannan girmamawa ne zuwa ga waɗanda suka cancanci a girmama. Ya ce ismun summina bihi, akwai wani sunan da aka ambace mu da shi, istahalat bihi alwulatu dima'ana wa amwalana wa azabana. Masu hukunci, shugabanni azzalimai sun riki wannan sunan nan, saboda wannan sunan nan sun halatta jininmu, suka halatta dukiyanmu, suka halatta mana azaba. Wannan sunan nan suka riƙe yasa suke mana wanga abin, su shugabanni azzalimai. Kala wa ma huwa? Shai Imamul Bakir, jikan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma wannan mai tambaya, wani suna ne, gaya mini. Kala arrafida.
Sai ce sunan kenan Arrafida, kanshi suke tsayawa suke kashe mu, kanshi suke ƙwace dukiyanmu, kanshi suke mana azaba. Daga wurin nan ne Imam Albakir, aminci Allah ya tabbata a gare sa, ya ce inna 70 rajulan min askari Fir'aun rafadu Fir'aun, cewa an samu wasu mutum 70, mazaje 70, 70, daga cikin sojojin Fir'auna la'anatullahi alai, Fir'aunan Annabi Musa alaihi salam. Wannan sojojin nan rafadu Fir'aun, kaga rafadu Fir'aun, rafida kenan, sun rabu da Fir'auna. Fa'atau Musa alaihi salam, she suka zo wurin Annabi Musa, sun bar Fir'auna suka zo suka kama Annabi Musa alaihi salam. Falam yakun fi qaumi Musa ahadun ashadda ijtihadan wa ashadda hubban li Haruna minhum, ko ashaddu ijtihadan wa ashaddu hubban li Haruna minhum. A cikin wannan mutanen nan, mutum 70 nan, babu wani ɗaya a cikin mutanen Annabi Musa alayhi salam da ya fi tsananin ƙoƙari na jihadi da tsayawa wa Allah, tsananin soyayya wa Annabi Haruna alayhi salam kamar su. Wato sun yadda suna riƙe da Annabi Haruna alayhi salam, wan Annabi Musa alayhi salam, kamar yadda suke riƙe da Annabi Musa alayhi salam. Su ba su ja baya ba, ba su bar baya suka bi Musa Samiri ba, su sun dage sun bi Haruna alayhi salam bayan tafiyan Musa alayhi salam zuwa ga ganawa da Allah. Wato su dai mutane ne wanda suke da ƙarfin imani, wannan mutum 70 nan. Fasammahum qaumu Musa ar-Rafida, sai mutanen Annabi Musa suka ambace su da ar-Rafida, suka sa musu suna ar-Rafida. Fa auha Allahu ila Musa, sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Musa alayhi salam an ithbit lahum hadha al-ism fi at-Taurat, da cewa ka tabbatar musu da wanga sunan a cikin at-Taura. Wannan mutum 70 nan rubuta sunansu ne ar-Rafida a cikin at-Taura. Fa inni, cewa dai ni, wato Allah subhanahu wata'ala yana wahayi zuwa ga Annabi Musa alayhi salam, cewa dai ni Ubangiji na haltuhum, na ba su sunan ne ajiya. Wannan sunan na ajiya ne na ba su wannan mutanen. Wa zalika ismun kad nahalakumuhu Allah. Imam al-Baqir alayhi salam ya ce ma wannan mutum, to wannan sunan nan Allah subhanahu wata'ala ya ba ku shi ne, ajiyan Allah ne da Allah subhanahu wata'ala ya ba ku. Wato an ajiye muku ne tun daga zamanin Annabi Musa alayhi salam wannan suna Ar-Rafida. To kaji wannan suna ba wai Shi'a Rafida su ɗin ne suka ambaci kansu da shi ba. Sun ambaci kansu da shi ne bayan jikan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-Baqir alayhi salam, wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yana fasa cikin ilimi kamar yanda ake fasa cikin shanu. Al-Baqir alayhi salam shine wanda ya tabbatar mana da wannan sunan. Haka ɗin kuma har wala yau littafin nan guda guda al-Mahasin, juzi'insa na farko, shafi 157, babi na 24, hadisi 92 a ciki. Ya zo kuma a Biharul Anwar, juzi'i 65, shafi 97, babi na 14, hadisi na 3, cewa wani mutum mai sayar da kayan rake ya zo wurin Imam Abu Abdullah Jafar As-Sadiq, amincin Allah ya tabbata a gare sa. Wannan mutumin nan da ya zo sai ya ce ma Imamul wato As-Sadiq alaihi salam, wani mutum ya zo mini, da ya zo mini she ya ce da ni, iyaka an takuna rafidiyan, kai hankali da ka zamo rafidi. Mutumin ya gaya mini ni yi hankali da in zamo rafidi, kamar dai yana mini tsawa kan zamo rafidi. Daga nan ne Imamu Jafar As-Sadiq alaihi salam ya ce, wallahi na rantse da Allah, la ni'mal ismul lazi manahakumullah, ma dalla da sunan da Allah ya kyauta muku, sunan da Allah ya ba ku shi kyauta, wato Allah ne ya ba rafidai sunan ga kyauta, inji Imamu Jafaru Sadiq alaihi salam, malamin malumma, wanda dukkan malami a gabansa ne yayi karatu, har da wayanda ba Shi'a ba, daga Abu Hanifa zuwa Maliki har zuwa ƙasansu, duka malamin su kenan Jafar As-Sadiq, jikan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ma wannan mutumin nan da aka ce mai kai ya zamo rafidi, she ce mai, na rantse da Allah, ma dalla da sunan da aka yi muku kyautansa, an muku kyautansa, ma dumtum tahuzuna bi kaulina, matukan kun dawwama kuna riko da maganganunmu, wala takzibuna alaina, ba ku mana ƙarya. In dai kuna riko da maganganunmu, abinda muka faɗa haka kuke faɗa ku idar da shi wa mutane, to lalle ku rafidai ne. In kuma ba ku mana ƙarya, lalle ku rafidai ne. Wannan kenan a taƙaice samun suna rafidi asalinsa kenan da tushensa. Da haka ba wai abin kirkira ba ne su ainihin wato rafidawa suka kirkira. Wannan kenan. To bari mu je ga kashi na biyu wanda su da rafidawa ba su fituwa, amma dukansu imamiya ne kuma isna a shari'a ne. Su waɗanda nake ce maka mu da su ba mu jituwa, amma su kuma imamiya ne, sun yarda da limamai 12, su kuma isna a shari'a ne, su kuma ja'fariya ne. Amma mun rabu, ina muka rabu shi zan maka bayanin nan. Su suka ɗauki suna mai wato suna Batiriya. Sunansu kenan Albatiriya. Wato in dai ka samu rafidi to sai ka samu batiriya, in ka samu batiriya sai ka samu rafidi. Su kuma wannan suna ba wai mu ne muka ba su sunan ba, ba wai rafidawa ne suka ba su sunan ba, a'a, sunan daga tushi ne aka ba su wannan sunan. Mu koma ga littafinmu da ake ce mai Rijalul Kishi na malaminmu Muhammad dan Umar Al-Kishi, wanda ya bar duniya hijira na da 340, yanzu kuma muna 1443. Duk wayanda muke faɗin ainihin labaran da suka bayan ga ba mutane yau bane, salafi ne. Kan wani ya zaci kamar maganan mutane yau muke yi, maganan mutan jiya muke yi, wayanda ake bin su, wayanda kuma suka tsaya tsakanin su da Allah, salafawa na gaskiya, maganan su muke kawo wanga, saboda komi yana da tushen shi da asalin su. Kuma wayanda muke kawo batun sunan yardaddu ne a wurin malumma, musamman malumman Shi'a. To wannan littafi Rijalul Kishi Idan muka je muka duba shafi 236 a ciki, za mu samu riwaya. Wannan riwayan nan ga Sudair aka karɓo. Shi wannan Sudair, bawan Allah Sudair, shi ne ya ce, dahaltu ala Abi Jafar alaihi salam. Na shiga wurin uban Jafar, Imamul Bakir kenan alaihi salam, jikan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ma'i Salma bin Kuhail wa Abil Mikdam Sabitul Haddad wa Salim bin Abi Hafsa wa Kathirun Nawa atun ma'ahum. Da na shiga wurin Imamul Bakir alaihi salam, tare da ni akwai mai suna Salma ɗan Kuhail da Abu Mikdad Sabitul Haddad da Salim ɗan Abu Hafsa da Kasirun Nawa da jama'a da yawa tare da su. Da muka shiga wurin jikan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa inda Abi Jafar alaihi salam akhuhu Zaidu bin Ali ridwanullahi ta'ala alai. A tare da shi Imamul Bakir alaihi salam akwai ɗan uwansa. Wane ne ɗan uwansa? Zaidu ɗan Ali, Ali Zainul Abidin alayhi salam, wanda mutane da muka maka bayani Zaidiya suka riƙe shi suka ce shine limamin su, ba Bakir ba alayhi salam. To da wanga bawan Allah Sudair ya shiga tare da wannan jama'u masu yawa, sun samu wannan Zaidun nan wurin ɗan uwan shi Imamul Bakir alayhi salam. Faqalu li Abi Jafar alayhi salam, da suka shiga she suka ce wa Imamul Bakir alayhi salam, natawalla Aliyan wa Hasanan wa Husainan wa natabarra'u min a'da'ihim. Qala na'am. Suka ce muna soyayya da ƙauna da biyayya, na tawalla kenan. Wato muna mai da wa'anda za mu ambatan nan shugabanninmu, wilaya kenan, wanda komi su za mu bi gare su, za mu karɓi komai. Suwa kenan? Ali alayhi salam, Hassan alayhi salam, Hussein alayhi salam. Natawalla Aliyan wa Hassanan wa Husaina. Muna ƙaunansu kuma muna bin su. Wa natabarra'u min a'da'ihim, muna kuɓuta daga maƙiyansu, ba mu ba maƙiyansu. Mun kuɓuta ga barin maƙiyansu, ba mu ba maƙiyansu. Ke Imam wato Zaid sai ya ce na'am, haka ɗin ne, lalle haka ne. Ƙalu, sai kuma mutanen nan suka sake cewa natawalla Ababakrin wa Umar wa natabarra'u min a'da'ihim. Muna jibinta, muna kuma biyayya wa Abubakar da Umar, kuma muna kuɓuta daga maƙiyansu, ba mu ba maƙiyansu. Ƙala, mai ruwaya ya ce, faltafata ilaihim Zaidu bin Ali. Daga wurin nan sai Zaidu ɗan Ali, ridwanullahi ta'ala alai, sai ya juya zuwa ga wayannan mutane. Da ya juya, ya fesin su, faƙala lahum, sai ce da su, atatabarra'una min Fatima? Atatabarra'una min Fatima? Kuna kuɓuta ga barin Fatima? Ba ku ba Nana Fatima alaiha salam. Sai ce batartum amrana, kun yanke lamarinmu, kun yanke lamarinmu. Batarakumullah, Allah ya yanke ku. Fa yawma izin, tun wannan lokacin nan, summu albatiriya, Aka ambace su Albatiriya. Wurin suka samu wannan suna Albatiriya, ma'anan shi kuma masu yankewa. To kaga wannan shine mararraban Rafida da kuma Batiriya. Su Rafida ba su mix, su ba su hadawa. Su suna wilayan Ali alayhi salam da dukan zuri'an Ali ma'asumai da Nana Fatuma, aminci Allah ya tabbata a gare su baki ɗaya, tare da fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wanda shine gidan, shine mai gidan. Rafidawa su suna biyayya gare su 100%, suna kin maƙiyansu kuma 100%. Abinda duka suka faɗa su limaman nan, farawa daga limamin limamai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam har zuwa ƙasa Imamul Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, duka shi Rafidawa ke tabbatarwa. Abinda kuma suka tsani, suka ƙi, suka zagi, suka tsine mawa, shi Rafidawa ke idarwa, ba su ɓoyewa. Amma su Batiri, kamar yadda ka ji hadisin nan, su sun ce suna son Ali alayhi salam, suna son Fatuma alayhi salam, Hassan, Hussein alayhi salam, suna son dukan limaman, kuma suna ƙin maƙiyansu, suna faɗin haka. Amma a lokaci guda-guda kuma suna son su Abubakar da Umar, suna son su kuma suna kin kuma maƙiyansu. Shine za ka gan wani yayi batun Abubakar da Umar, ransu ya ɓaci. Shi'awa ne, amma ba su son a yi batun Abubakar da Umar, ba su son a zagi Abubakar da Umar, ba su son a yi maganan wato Aisha, a ce Aisha mutuniyan banza ne ko maƙaryaciya ce, amma Shi'awa ne, ba su yadda. To wa'annan nan alaman su kenan Batiriya, wato su yankakku ne, su sun yanke. Kuma wanda ya sa musu sunan shine Zaidu ɗan Aliyu Zainul Abidin alayhi salam, a gaban Imamul Bakir alayhi salam, limami wanda yake ma'asumi, kuma yayi shuru, shurunsa na tabbatar da daidai kenan Zaidu yayi, don su ba su shuru kan abin da ba daidai ba. To a taƙaice wannan shine mararraban Rafidawa da kuma Batiriya. Barin ƙara maka misali kaɗan ta ɓangaren Rafidawa, aikin da suke yi na abin da limamansu suka faɗa, wanda ba su ɓoyewa, suna fitowa da shi fili. Akwai hadisi daga cikin littafinmu mai suna Takribul Ma'arif na malaminmu Abu Salah Alhalabi. Wannan malami an haife shi hijira na da 374, ya bar duniya hijira na da 447. Yanzu kuma muna 1443, kaga ba mutumin yau ba ne. Kaga salafi ne, littafinsa mai suna Takribul Ma'arif. Ina faɗin wannan ne saboda akwai wani da zai zo ya ce ai Humaini ya ce kaza, ai Hamana'i ya ce kaza, ai Kamalu Haidari ya ce kaza, ai Hassan Nasrullah ya ce kaza. To ina gaya muku date ne don ku gane wa'yan gajiya suka zo. Ba su zo su sake abin da yake shine asali na jiya, kuma shine daidai. To Takribul Ma'arif, hadisan suna da yawa, amma za mu ciro ɗaya ko biyu ciki mu yi magana. An karɓi hadisi ga Abu Ali Al-Khurasani, maulan Ali ɗan Hussein, amincin Allah ya tabbata a gare su baki ɗaya. Wato Aliyu Zainul Abidin kenan alayhi salam. Ya ce kuntu ma'ahu alayhi salam fi ba'di khalawatihi, na kasance tare da Imamu Sajjad alayhi salam A cikin wani keɓewansa, cikin wani halwansa. Fakultu, sai na ce, inna li alaika hakkan, lalle tabbas ni ina da haƙƙi kanka kai Ali Zainul Abidin alayhi salam, ina da haƙƙi kanka. Ala tuhbiruni an hazaini rajulaini an Abi Bakr wa Umar? Baka bani labari ga wanga mutane guda biyu, mazan nan guda ne labarinsu, ya matsayinsu? Fakala kafirani, kafirun man ahabbahuma. Sai ce kafirai ne guda biyun nan, wanda ya so su kuma kafiri ne. Kaga na gwada muku inda za ku samu wannan, ba ni ne na kirkiri ba. Takribul Ma'arif, ku je ku duba shafi 244 ciki Takribul Ma'arif, shafi 244. Ku duba Biharul Anwar na Allama al-Majlisi ridwanullahi ta'ala alai, ku duba volume 30 page 381. Za ku ga wannan hadisi da na karanta. To kaga Rafidawa, hadisan iri ne masu tarin yawa, ba kaɗan ba. Ba su yadda su ɓoye shi, suna fitowa da shi ne fili-fili. To bari mu yi magana kan na biyu, sai mu dasa aya wurin. Wanda Rafidawa suke fitowa da shi ba su boyewa. Har yanzu littafin nan Takribul Ma'arif guda-guda. Wanga riwaya ga Abu Hamza ne as-Sumali, wanda yana da addu'o'i da yawa da ya karɓa, wanda muke yawan karantawa musamman cikin watan ga watan Ramadan. Daga cikin addu'o'in nan na as-sahar, lokacin asuba. Wannan bawan Allah Abu Hamza As-Sumali ko As-Samali shine wanda ya tambaye Imamu Ali Zainul Abidin, amincin Allah ya tabbata a gare sa. Faƙala, sai ce, ya tambaye shi ne game da Abubakar da Umar, ya matsayinsu? Sai Imam Zainul Abidin alayhi salam, jikan manzo sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce kafirani kafirun man tawallahuma, kafirai ne su biyun nan, wanda ya jibince su kuma yake son su duka shi ma kafiri ne. Daga wurin nan ne riwayan ya ci gaba. Da riwayan ya ci gaba ya kai inda yake cewa salasatun, mutum uku, la yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyama, Allah bai dubi zuwa gare su ranar tashin alkiyama, wala yuzakkihim, kuma bai tsalkake su, walahum azabun alim, za su shiga azaba mai radadi mai zafi. Su ne suwa wayannan mutum uku? Qala man za'ama annahu Imamu bi Imam, duk wanda yake riya cewa shi imamu ne kuma shi ba imamu ba ne, wanda ya ce shi liman ne, shi halifa ne kuma shi ba halifa ba ne, kamar Abu, kamar Umaru, sun ce su halifofi ne, ko ana cewa su halifofi ne, alhali ba halifofi ba ne, ba limamai ba ne, zalunci ne suka yi. Na farko kenan. Wa man jahada imamata imamin min Allah, da wanda yayi musun wani limami daga limaman Allah, wanda yake cewa mu ba mu yadda da imamu kaza ba, kamar yadda Zaidiya suka ce su ba su yadda Imamu Bakir alaihi salam shine imamu ba, suka kauce suka ce Zaidu ne. Ismailiya su kuma suka kauce suka ce ba Musa Kazim ba ne alaihi salam, suka ce Isma'il ne dan Sadiq alaihi salam. Kaga sun yi musu limaman Ubangiji, sun ce su ba su yadda limaman Ubangiji ba ne. Wanga mutum Allah bai dubin su ranar kiyama, bai tsalkake su.
Na uku na ƙarshe, wa man za'ama anna lahuma fil Islami nasiba, wanda duka yake riya cewa Abubakar da Umar suna da wani rabo cikin musulunci. Duk wanda ke ganin Abubakar na da wani matsayi, yana da wani daraja, Umaru na da wani matsayi, yana da wani daraja a cikin musulunci, me shi Allah bai duban sa ranar alkiyama kuma bai salkake shi. Wato duk abin da suka yi duka ya rushe. An tabata amalukum wa antum la tash'urun. Duk aikin da suka yi, ji Allah, wai ya rushe. Saboda kansu ne ma wannan aya ta sauka. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Su ne wanda suke ɗaga muryansu gaban annabin Allah suna mai rashin kunya, aya ya sauka ya musu tsawa. Karshe Allah ya ce an tabata amalukum, ayyukanku duka ta rushe. Haka wanda ke rabo yake ganin suna da wani rabo cikin musulunci ma, ne shi Allah bai kallon sa ranar alkiyama. Na gaya muku wannan ba aljihuna na fitar ba, ku ƙara zuwa ku duba wannan littafin nan, Takribul Ma'arif na Abu Salah Al-Halabi, ku duba page 244 a ciki. Wannan a taƙaice, Haji Fuad, ga lokacin shan ruwa yana shigowa. Wannan shine bambancin rafidai da wanda ba rafidai ba, batiri kenan. Su ba su yadda irin wanga zartutuka a fito da shi. Wai a daina faɗi, a ba su Abubakar da Umar girma, a darajanta su, a girmama Aisha, a daina zagin ta, a daina menene, a daina suna su kenan. Duk abin da Ahlul Bait alaihi salatu wasalam suka yi, ke su duba su zabi wanda su suke so, wai saboda zaman lafiya in ji su, wai saboda haɗin kai in ji su. Alhalin zaman lafiya da haɗin kai shine a fito da gaskiya, ba zaman lafiya da haɗin kai ne a ɓoye gaskiya ba. Da Alkur'ani bai sauka yana tona asiran wanda suka kauce ba, har yau mu da Kirista muna tare. Garin da kuke ga Amerika, Kiristawa ne ke da garin, amma ga kunan musulmi kuna tare da su, kuma cikin Kur'anin ku kuma akwai zagin Kirista, akwai mai da su kafirai, akwai tujara su, akwai wulakanta su, yana cikin Kur'ani, amma kuma kuna zaune da su lafiya. Ashe zaman lafiya ba shine a ɓoye gaskiya ba, ashe neman haɗin kai ba shine ta a faɗi yanda abu yake ba. Kai shine insha Allah dan karatun da za mu yi a daidai wannan lokaci.
Sheikh, Muna na ce muna bin ka bashi fawo, domin kaga ka ce duk wanda yake gan Saidina Abubakar ko Saidina Umar yana da wani matsayi cikin addinin musulunci.
Ana ce musu Saidina to.
Eh, shi yasa na ce muna bin ka bashi nan, domin su muka ke magana da mu indirectly nan, ka gane? Sai sa akwai bashi wurin nan da yake ka da na ce su muke nawo, domin mu muna gan kamar suna da matsayi cikin addini, kai kuma ka ce wai Allah bai kallo mu da rahma, sai mun wurgi da wannan fahimtar nan. Sai sa akwai bashi kanka, ka dawo mu zo mu yi magana nan.
Imamu Hussein, Imamu Ali Zainul Abidin ba.
A yanzu kaga Sayyidina Ali.
Inji Imamu Ali Zainul Abidin.
A Sayyidina Ali da kanshi ya zauna zamanin Abubakar da Umar da Osman. Kaga ba wani record kamar ya gama mutane kamar su kafirai ne. Ba ce shi ya faɗi ba. Shi yasa in wani baya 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 ya zo ya faɗi yanzu ga an ce inda haka nan ne, ai shi da ya zamani da Umar da Abubakar da Osman nan, da shi ya kamata ya faɗi wannan maganan nan. Ka gane? Amma dai shi Sayyidina Ali, kana da wani wato karara magana inda ya ce ma mutane ka Umar, Abubakar, Usman kafirai ne? Kana da wannan ko baka da shi, Sheikh, kafin ka sallama?
Wurare ma da yawa Imam Ali alaihi bai taba ganin su ma musulmai ba, ya sa bai taba sallah ba.
A'a, ina so ka karanta wani littafi ne, wani page ne, wani littafi ne, wani page ne, Sheikh.
Bari mu je maka ma straight. Bari mu je maka straight saboda ka gane cewa Imamu Ali alayhi salam bai taba bin su sallah ba. A tarihi wanga ba ma batun mu zo ga riwaya ko hadisi ba. Yanzu misali, Idan mutane aka ce su ne shugaban ba da sallah, she wani bai bin su sallah, ya manan shi? Haji Fuad, ina son ka bani labarin manan shi.
A'a, ni Sheikh, ni abin da na tambaye ka, inda da ka ga mana littafi kaza Sayyidina Ali ya ce Abubakar, Umar, Osman kafurai ne, ina za ga wannan magana shi na? Amma dan ka zo ka ce wani daga baya baya bayan shi ya zo faɗi, wurin na akwai matsala, don shi da su suka yi zamani, ya gansu sun gan shi, ya san su sun san shi, bai faɗi musu kafurai ba. In ya faɗi, ina yake? In dai bai fada ba, wasu sun ce kaman wani abu na kirkiro daga baya. Shi yasa ina son ka fidda mu cikin shakku, ina da wani littafi ne na Sayyidina Ali, wani page ne ya ce Umar, Abubakar, Usman kafurai ne? Sheikh, ba mun ba shi na yanzu ne ba, muna bin ka bashi, ka je ka kawo, alkawali ne.
Na ce maka Haji Fuad, wannan ba su da iyaka ma.
Amma ka ba mu ɗaya ba, Sheikh, ka ce ba su da ko ɗaya ba ka ba mu ba.
Yanzu abin da kenan da nake son jama'a su gane.
Na'am.
Ko ba komai, akwai wani addu'a da kowa duniya ya san shi, ana ce mai du'a sana mai Quraish. Ka ji da kyau, Haji Fuad. Du'a usana mai Quraish, addu'an Imamu Ali kenan alayhi salam na duniya kowa ya san shi. Yana ambatan Abubakar da Umar ne ma turaye na Quraishawa. Kaga turaye, ba ma batun kafirai ba tukun.
A'a, karanta du'a na mu ji sunan su cikin kawan ya ce su ne wannan, karanta sai.
Wannan addu'a da nike gaya maka, ba ya ambaci sunansu fili-fili ba ne a ciki, amma hakika sunansu ne.
A Sheikh, Imamu Ali.
Me yasa ya zamto hakika sunansu ne? Bari in zo da kai dai. Kamar yanzu in na ce maka ka gaya mini sunan Abdullahi bin Ubay bin Salul fili cikin Qur'ani, baka da shi. Shugaban munafikan duniya, in na ce maka kai Haji Fuadin takure ka, ba ni sunan shi cikin Alkur'ani, baka da shi. Amma ayoyi da dama kan shi ya sauka.
Amma manzo Allah yayi wannan bayani ya ce kan shi ya sauka, shi yasa muka, amma kai baka kai yanzu ga manzo Allah yayi wannan bayani ya ce shi ne, shi ya nuna kamar shi ne, shi yasa baka kai misali da wannan fa, Sheikh. Nan Kibla FM ka ce kai bayani.
Kamar ya zan yi misali da shi yanzu?
Na'am, shi wurin
Ai yanzu ina kawo ka kan hanya ne.
Amma kana son ka gwada kamar wurin nan.
Ali alayhi salam ya ambaci sana mai Quraish, yana nufi Abubakar da Umar. To in ba su ba ne, kai ka gwada mini ba su ba ne mana, kai ka kawo min kaman ba su ba ne.
Na ji, amma misalin farko da kai ne na buge wannan. Na buge domin ka ce ya kai aka gane ka wannan manzan Allah ne ya yi bayani ya ce shi ne, shi ne. Shi yasa ba wani comparison wurin nan.
Na'am, Imamu Ali kuma alayhi salam shi yayi bayani ya ce su ne.
A'a, ina ya faɗa haka nan? Sai na ce ka ba mu littafin da ya ce Umar ne, Abubakar ne ya decode su. Nan ganga manzo Allah ya decode baban da ya ce wani ne ya kira sunan shi, shi ne. To yanzu kuma ina Abubakar da Umar kuma Sayyidina Ali ya ce su ne. Shi yasa nake neman littafin nan, page da an buɗe yanzu ga mutane shakku.
Shi ne na
Na'am, Sheikh.
Riwayun hadisai da yawa ne, in kana so wannan mu aje lokaci mu zo maka da wannan riwayu masu tarin yawa.
A nemo shi.
Kamar yadda yau na tambaye ka ina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira maka Abu wato Ubay ibn Abi Salul, kaga dole zaka ce mini zaka zo da riwayu tukuna, don ba wuri guda ba ne, wuri ne da yawa.
In ce sa na ce maka muna bin ka bashi kenan, ka zo da wannan, ka zo ka biya bashin nan, ko ba haka ba?
In kana bukatan wannan, mu ɗauki lokaci musamman, wannan musamman mai Imamu Ali alaihi salam ya faɗi kansu fili fili.
Haka ne, amma ya kamata da ka tun da ka jefa wannan maganar da na ce ka ba da page ne, ya kamata ka sako muna ko da page ɗaya ne da wani ga, amma shai
Shi ne na ce maka du'a sana mai Quraish kawai ya isa ma duniya.
A wannan Imamu Ali sai ka gwada inda ya faɗi haka nan.
Sannan Akwai littafi da kowa ya sani a duniya, Nahjul Balaga na Imamu Ali alayhi salam.
Na'am, shai, ka san dai yanda ni nike tambayan magana na, kai ka sani. A kai ba bako ba ne a Kibla FM.
Shi yasa ka san da nake tambaya magana nan, ina son dai waɗanda suke sauraro su kuma suka je suka buɗe, ka gane ko, su gan gashi nan, gashi nan.
Masha Allah.
Shi yasa muka sake dawowa ka zo da wannan abin nan ya so a pinpoint references na yayi kyau. Ina son ka doki minti 1 ka yi muna magana ta ƙarshe, sannan ka je ka kara azumi. Bismillah, Sheikh.
Masha Allah. To yanzu kaga abin da nake son al'umma su gane kan maganganun ga da muka yi shine kowannenmu ya tashi ya zabura ya je ya bincika ya matsayin su Abubakar da Umar wurin Ahlul Bait alaihi salatu wasalam ga baki ɗaya. Saboda Haji Fuad, ina son ka gane abu guda. Wurin mu idan aka ce Imamu Jafar alaihi salam ya faɗi, to ba a bukatan kuma a ce wani imamu kuma daban ya faɗi.
A'a, a'a.
Wurin mu kenan.
A'a, ma Sheikh.
A'a, kai dai ji da kyau.
Imam Ali. Ai, Imam Ali ya riga
gane yanda wurin mu yake. Ina son ka gane yanda mu ka'idan mu yake. Muna da ka'ida, ai kowa na da ka'ida.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ya kamata.
Wurin mu in aka ce Imamu Zainul Abidin alaihi salam ya faɗi, To dukan limaman nan suka faɗi, wurin mu haka yake.
shikenan ya wadatar. Okay.
Ya ka wurin mu ba cewa a kawo mana hadisai na wane, ka a kawo na wane, saboda mu hadisan wurin mu kowanne na wane ya faɗa, mu wurin mu yanda yake kenan. Da akwai riwayun hadisai da suka faɗa ka kowane magana na faɗi, baba na ya faɗi, babansa kuma babana kuma babansa ya faɗi, har zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da haka su maganan su ba cewa a kawo riwayu na Nana Fatima alaihi salatu wasalam a cikin Buhari da Muslimu, a cikin Alkafi, a kawo hadisan Fatima alaihi salam a ciki. Wurin mu ba a neman she an ga riwayun Fatima alaihi salam tukun a tabbatar da abu. Don wurin mu kowane ɗaya cikin su yayi magana tabbas ne wurin kowa. Wannan ina son a gane wannan da kyau. Haji Fuad, ka fahimce ni ko? Wurin mu haka yake, ka'idan mu ne.
Na fahimce ka da
Aha, wannan mu ka'idan mu kenan, don su ba su saba ma juna, sai za ba cewa a kawo na wannan ka a kawo na wannan.
Na gane, na gane.
Na san ka fahimci wannan ka'ida ko?
Na gane, na gane.
Domin kowane mutum yana tafiya ne da ka'idan shi.
Haka ne.
Da haka duk abin da zaka ajiye shi kai, sai ka ajiye shi kan ka'idan shi.
Haka ne, haka ne.
Insha Allah, da haka mun gode ƙwarai da wannan lokaci da
Muna godiya, muna godiya, Sheikh. Ya samu break, yana godiya kuma ya samu wani.
Lara, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka, Allah ya karɓi azumin mu baki ɗaya. Allah ya sa.
To Sheikh, addu'a na kai munan gare ban sani ba, domin ka ce ka yi muna addu'a kuma yanzu ka ce kamar wanda muke kallon kamar Abubakar da Umar suna da wani matsayi cikin musulunci, Allah bai karɓar mu da rahma a kiyama. To azumin mun ga da kake muna addu'a, Allah karɓi azumin mun ga.
Allah ya sa mu biyo.
No.
Sai za na ce Allah ya sa mu biyo mu yi wilayan Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, sai Allah ya karɓe mu. Ai yasa na faɗi haka.
Allah sa mu mu dace. Mun gode maka ƙwarai.
Domin ba an biyo wurin da ba a karɓan azumi.
Ba karɓa ma, she ka yarda da magana irin maganan kanga.
Ba Ba karɓa.
sai an yarda da shi. Irin
ga wanda ya sani ya gangan, ga wanda ya sani da gangan. Wanda bai sani ba dai yana da uzuri, tasiri kenan, shi yana da uzuri. Amma mu'anidi jahidi wanda da gangan ya sani ya ki yayi wilayan Ahlul Bait alaihi salam, to ba karɓan azumin shi. Wannan shine bambanci.
Mun gode.
Wanda ba su sani ba su suna da uzuri. Amma wanda suka sani ba su da uzuri.
Awesome.
Wannan kenan. Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode, mun gode maka.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka a huta sannu. Salamu alaikum, Sheikh.
Ya Allah. Ya Allah.
Bawan Allah mai suna a Sheikh wato Suleiman Adam, shugaban Shi'a Rafid na ƙasar Ghana, shi ya zo muka yi tattaunawa da shi. Ya yi bayani, ya kude kun ji maganar shi. Akwai bashi kuma da ya kamata ya dawo, ya sake dawowa ya kawo zo biya. Kun gan wannan ɓangaren nan inda na ce muna neman karara inda Sayyidina Ali ya fada wannan maganar nan, kalman da muka ji bakin shi.
Muna neman Saidina Ali shi kuma, domin abin da ya sa na ce Saidina Ali, Saidina Ali ya yi zamani da wato manzan Allah, ya yi zamani da Abubakar, ya yi zamani da Umar, ya yi zamani da Osman. Shi yasa in dai za a yi maganan a gwada wani irin mutane ne Saidina Abubakar da Saidina Umar da Saidina Osman, sai ka ce kara a bata lokaci a ji abinda ko wani wuri karara da Saidina Ali ya zance su, a je wuri wani jika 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 tabakunni. Kaga mutane sun ce inda irin wa'annan mutane ne su Saidina Abubakar da Umar, inda sun kai kaucewansu ya kai inda shi Sheikh Suleiman yake faɗi wannan, then da mun ji ya faɗi wani abu. Sai ka mini ya ce ai wani lokacin nan ba fada suna, an ya ce ka kawo suna ka kasa. Sai ka misali ya ce wai a bin Salul ko wannan munafikin zamanin manzo Allah, wai ai an yi zancen shi a Qur'ani amma ba fada sunan shi ba yi, amma yana wuri. Amma manzo Allah da yake yana nan shi ya fahimci abin nan, ya tone ba da ka san kamar batun shi ake yi. Ke sa manzo Allah yayi wannan bayanin nan, ke sa wannan ba hujja ba ne. Sheikh ya janye wannan, ko da yake bai ce ya janye ba, amma dai ja baya dai ta wannan ɓangaren nan. Amma ya gwada tsarin su da kuma ka'idan su da suke aiki da shi. Mun sake dawowa da shi mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawa in Qibla FM. Akwai magana, Sheikh alkawali yayi kuma ya cika. Ya saba ce ya yi, ya zo ya yi magana kuma ya cika kuma ya zo yi. Sai sa wannan karo kuma ina fata ya cika ya zo mu yi tattauna wannan, ya kawo hujjoji da dalilan da muke buƙata. Ya kamata ya zo da su mu ji. Ok, wasu mutane suna samani yana nan ne, suna kiran namban Qibla FM na ta WhatsApp za yana mini, wasu kuma sun rubuto wannan sako suna son su yi mishi wani tambaya ne. To ina ce kaga akwai tambayoyi in lokacin ya dawo, waɗanda kuke wani na tambaya na wai bai gani. To in dai ba ka gan shi ba, hoton shi kwana ba, to kana saurara ta wani ɓangare kenan. In dai kana saurara kan page na Qibla FM, dan za ka gan Sheikh Suleiman Adam yana wurin nan, da kuma topic nan da komi da komi yana wurin nan. Mun dawo mu zo mu ci gaba on Qibla FM. Until the next presentation, ku stay peaceful, ku stay safe. Kuma hey, Sheikh ya zo ya muna addu'a kuma, amma ce wai azumin nan Allah ya karɓi azumin mu, amma ce wai duk wanda kana gan kama Abubakar da Umar da Usman suna da wani matsayi cikin addinin Musulunci, wai kiyama fa Allah bai kallon ka da rahama, in ji shi. Wannan maganan gaskiya ya ban mamaki, amma in ji shi kuma ce wai haka magana yake. Ya dawo mun bubuga ta wannan ɓangaren nan kuma. Until then, salam.